Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Taƙaddama, littafi kashi na 24. Zama ya a bakin gidan yana furzar da iska daga bakinsa. Tana cikin toilet tana haɗa masa ruwan wanka. Shi ko minti-minti yakan kalli agogon hannunsa wanda yake ganin tamkar gudu yake yi. Ji yake tamkar ita zai je ya gani a zahiri ba labarinta ba. Tana fitowa daga toilet ɗin kamar wanda aka tsikare ya miƙe tsaye bai jira cewanta ba ya zara jallabiyar jikinsa. Ya shiga kici-kicin cire agogon hannunsa ya ajiye a gefen madubi. Ta ƙaraso cikin ɗakin da niyyar ce masa ga ruwan wankansa nan, ko kafin ta yi magana ya ratsa ta gefenta da sauri ya faɗa toilet ya rufo ƙofan da ƙarfi. Kallo kawai ta bi shi da shi ta wuce abinta ba tare da ta jira sa ba. Cikin minti 10 ya watsa ruwa ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Tana sawo kai cikin ɗakin sanye da milk colour ɗin rigan bacci iya gwiwa mai hannun vest. Ta ɗaura kanta da milk colour ɗin siririn mayafi. Sam ta manta yadda ta shigo ɗakin. Sai da ta ga ya tsaya cak da abin da yake yana binta da kallo daga sama har ƙasa da shanyayyun idanuwansa, ya sa ta yi saurin kallon jikinta. Bums ɗinta sun ciko fam a cikin rigan bacci wadda take da rigan bra a ciki, ko bra ɗin babu a jikinta. Da sauri ta sa hannu ta rufe ƙirjinta ta sunkuyar da kanta, jikinta na tsananin rawa. Kunya kuwa kamar ƙasa ta buɗe ta shiga. Jin tsigar jikinsa ta soma tashi ya sa shi saurin kauda idonsa daga gare ta ya nufi gefen madubi ya soma shafa mayuka kala-kala da oil na gyaran gashi. Ƙarar fesa turarensa ce ya ankarar da ita da ya bar kallonta, ya sa ta ɗago ido daidai ya juyo da nufin saka jallabiyarsa suka yi ido huɗu. Yadda take yi ma dariya ta basa, yana zura jallabiyarsa ya ƙaraso inda take ya tsaya dab da ita yana jiyo iskar da ke fita daga hancinta. Janan, ya dai? Ya laƙaci hancinta haɗe da zuba mata idanuwansa da ke ruɗar da duk macen da ta gansa. Bakinta na karkarwa ta ce, "Babu komai, dama cewa na yi, ko za ka ci abinci kafin ka fita?" A sanyaye ta yi maganar. Riƙo hannunta ya yi cikin nasa yana murza a hankali yana ci gaba da kallonta. Tausayin Janan take basa don ya san tabbas ba ta son sa. Biyayya ce kawai ta yi ta iyaye ya sa take masa wannan kyautatawar. Amma insha Allahu shi ma zai kyautata mata. Yana jin zai sakar wa Ahmad ita kawai ya aure ta ita ma ta ji daɗin rayuwa. Ta ɓangaren ta kuwa nan da nan salon da yake yi mata ya sa jin jikinta na canzawa. Ta lumshe idanuwanta tana jin wani abu na ratsa jinin jikinta dangane da shi. Ganin yadda take shirin faɗuwa ya sa ya rungumo ta jikinsa ta faɗo. So kike yi ki faɗi ƙasa ki ja mun ko? Ya ɗago kanta ta yi saurin sunkuyar da kai cike da kunya da faɗuwar gaba. Jikinta ɗumi tamkar wadda ke jin zazzaɓi ya sa shi saurin ce mata, ba ki da lafiya ne? Na ji jikin naki da zafi. Girgiza masa kai ta yi, haka jikina take, normal temperature ɗina ce kenan. Cikin siririyar murya ta bashi amsa. Shafa gefen wuyan ta yi haɗe da zare ta daga jikinta. Bara in je wajen Muhammad in dawo, kin ji? Ki kula da kanki. Sai na dawo. Bai jira cewar ta ba ya fice a ɗakin ya bar ta nan tsaye duk jikinta ya saki. Wani irin abu take ji sabon yanayi dangane da mijinta. Da ƙyar ta motsa daga inda take ta faɗa gefen gado ta zauna tana sauke numfashi. Rumtsa idonta ta yi tana tuna irin rungumar da ya yi mata da yadda yake wasa da lallausan hannunta. Sannan ta sa hannu ta shafo gefen wuyanta inda ya sa hannunsa a wajen. Ta sauke ajiyar zuciya haɗe da wani irin murmushi wanda ya sumbace mata. Kwanciya ta yi ta rigingine ta faɗa duniyan tunani. Jiya ni da Zainab muka je Sahad Store Abuja siyayya, saboda ina jin yanzu cikin ta 7 months kenan. To can na ce mata mu je, shine na ga mutuniyar Hanan. Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar Hilal har ya sa ya washe baki yana fara'a.
Wanda rabansa da yin fara'a ko dariya haka har ya manta. Cikin zumuɗi ya dubi Muhammad cike da ƙosawa ya ce, "Ina sauraron ka, bani labari friend." To sarki mai Hanan. Da fara'a ta tattare mu ni da Zainab tamkar wani abu bai faru ba. Ni ban ma gane ta ba, Zainab ta gane ta saboda ta rame, amma ta yi fari sosai fiye da tunaninka. Ita da ƙanwarta ɗin nan Afnan, wadda suke kama sosai. Shi ne bayan mun gaisa take ta tsokanar Zainab yaushe za ta haihu. Shi ne fa na sako baki nake ce mata, ai mu ta guje mu balle mu ma mu juyo mana, ta juyo mana bebi. Sai kawai ta yi murmushi. Shi ne bayan mun gaisa nake tambayar ta sayayya suka zo yi ne? Shi ne take ce min ai siyayya suka zo yi. Afnan wai ta samu admission a Kaduna State University. Sun ba ta pharmacy. To dai na yi mata maganar ka sai dai ta yi murmushi kawai. Ka san na akwai 'yar kunya tsakanina da Hanan don yayanta ta ɗauke ni. To dai ta ce min tare za su shigo gobe za su fara registration. Tun da Muhammad ya soma maganar Hilal ya kafe su da idanuwa tamkar TV har ya dasa aya a zancensa, bai sani ba ya yi nisa cikin duniyar tunani. Sai da Muhammad ya bugi kafaɗarsa, "Malam, me haka? Ka kafe ni da ido kamar Hanan ɗin ka gani a zaune, ko na juya maka na koma maka ita, ita ne ita ne. Ban san shaƙiyanci, ni wallahi ina tuhumar ka da rashin adalci duk ranar da Hanan ta dawo." Murmushi Hilal ya yi wanda ya ƙayata kyakkyawar fuskarsa. Babu rashin adalci don ban iya sa ba, sai dai adalci ɗaya ne, in saki Janan kawai ta auri masoyinta. Zabura Muhammad ya dubi Hilal a tsorace, "Kana hauka ne Hilal? Ashe za ka zama butulu kenan? To wallahi baka isa ba. Hakanan za ka yi haƙuri ka zauna da su don wallahi ka san babu wanda zai baka goyon bayan sakin Janan. Lallai ma baka da hankali. Yanzu dai mu bar maganan nan. Yanzu menene abin yi? Opportunity ne wannan ya sa na neme ka. Don tabbas na san Hanan tana son ka yadda take nuna mana. Don haka za mu yi amfani da wannan damar wajen samo kanta da lallashi. Gyara zama Hilal ya yi, ta yaya abokina? Harara Muhammad ya watsa masa. Malam sai ka ce ba namiji ba. Kai ka san yadda za ka lallashi abinka, kuma na san za ta haƙura. Don haka wannan dama ce muka samu. A jiya zuciya Hilal ya sauke yana jin wani irin daɗi cikin zuciyarsa. To zan gwada in gani, duk da Hanan ɗin tana da taurin kai, ka sani. Hehehe, duk taurin kanta za ta sauko. Kai dai kawai gobe ka yi shirin aiki, da mun je ofis wajen ƙarfe 11 haka sai mu shiga makarantar ko? Tafawa suka yi suna dariya a tare. Daidai nan Zainab ta shigo falon sanye da hijabinta ɗan dogo. Ta tsaya bayan kujera ita ma fuskar ta ɗauke da fara'a. A a a, Maman Twins ke ce haka? Dukkin tsufa. Aure abokinka zai ƙara. Murmushi kawai Zainab ta yi. Ya Hilal kenan. To barka da arziki. Allah Ubangiji ya ƙara kare mu daga mummunan ƙaddara. Allah ya kyauta gaba. Amin Maman Twins, na gode. Ta yi murmushi ta koma ɗaki. Miƙewa Hilal ya yi. Ka gani ƙarfe 10 da wani abu, ka zaunar da ni gidanka. Bara in zo in wuce. Cikin zolaya Muhammad ya ce, kana tsoron amarya ta rufe maka ƙofa kenan. Suka sa dariya suna riƙe da hannun juna suka fice daga falon. Har wajen mota ya raka sa suna ƙara tattauna. Sannan suka yi sallama Hilal ya nufi gida. Cikin sauri ya shigo gidan, babu kowa a falon sai TV da yake aiki shi kaɗai. Remote ya sa ya kashe TV sannan ya je ya kashe soket ɗin jikin bango. Firij da ke gefe ya buɗe da niyan ɗaukar Hollandia ko ta sa ya yi sanyi. Sai ya ga dinja da ta haɗa a firij, ya sa hannu ya ciro jug ɗin hannunsa ya riƙe da gilas. Kof ya tsiyaye ya rabi, ya yi bismillah ya sha. Wani sanyin daɗi ke ratsa ƙwaƙwalwarsa, ya sa ya runtse idanuwansa yana jin daɗin dinja ɗin. Sai da ya shanye ya ƙara shanyewa sannan ya maida sauran firij ya rufe. Hanyar ɗakunansu ya bi ya sa hannu ya kashe switch ɗin falon.
Sannan ya sa kai ciki har zai shiga ɗakinsa. Zuciyarsa ke raya masa ya shiga sashenta, sai kuma wata zuciyar ke kwaɓe sa da ƙila ta yi bacci. Sai kawai ya tura ƙofar ɗakin ya shiga ya juya ya rufe. Turus ya yi a tsaye yana ƙare mata kallo, yadda take bacci cikin kwanciyar hankali. Ɗan kwalin kanta ya zame, gashinta ya basu a kan fulo ɗinta. Murmushi ya yi ya sa hannu ya rage hasken wutar ɗakin, ya ƙaraso gefen gadon ya tsaya yana ci gaba da kallonta. Hancinta ɗan siriri da siririn lips ɗinta baƙaƙe daidai fuskarta sun yi mata kyau. Bakinta sai shining yake yi da lips gloss mai danƙo. Sunkuyowa da kansa yayi yana kallonta, zuciyarsa na kisa masa abubuwa da dama a kanta. Kamar wanda aka taɓa ya yi saurin ɗagowa ya bar wajen ya zare rigar jikinsa ya sa a wardrobe, sannan ya zo gefenta ya raɓa ya kwanta ya rufe idanuwansa. Ba bacci yake yi ba, tunanin yadda zai yi ya shawo kan Hanan shi ya adabaibaye zuciyarsa. Shin ina zai fara? Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya sace shi. Tana tashi da asuba ta ganta a ɗakinsa yana bacci lokacin ta yi saurin zabura ta miƙe ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura ta duro daga gadon. Ƙaran buɗe ƙofar ɗakin ya yi daidai da kiran sallah asuba. Shi ya tada Hilal daga baccin da ya ɗauke sa, ganin rufe ƙofar ta kawai ya yi. Buɗe idonsa ya yi sosai ya bi ƙofar da kallo, sai kawai ya taɓa baki ya tashi da sauri ya faɗa toilet ya wawwatsa ruwa ya ɗaura alwala. Tana sallar nafila a falo ya gifta ta yi nufi masallaci. Bacci ta koma ya sa bata san fitarsa ba, sai kawai fitowa ta yi ta ga alamar ya sha tea ya fice, ya kuma bar mata ƙamshin turarensa a falon nata, wanda ta daɗe tana jan numfashi tana saukewa saboda tsananin daɗin ƙamshin turaren nasa. Hanan da Afanan kuwa shirinsu suka yi tsaf suka sa atamfa iri ɗaya, sufa mai shegen kyau sabuwa ce dal wadda suka anso wajen ɗinki. Afnan riga da siket aka yi mata straight skirt da riga skirt ɗin mai tsagu a baya. Hanan kuma da yake ma'abuciyan doguwar riga ce, ita aka ɗinka mata touch ɗin atamfa. Blue ne da yellow, ba ƙaramin kyau ta yi musu ba, suka fito ras abinsu. Hatta gyalensu iri ɗaya ne. Ganin Sudais a falo ya sa white shadda ya yi matuƙar kyau, kansa babu hula, ya bi su da kallo ya sa Hanan tsuka fuska tamkar bata taɓa dariya ba. Wani mugun haushi ya bata, haka kawai bata son tafiya da shi, duk da jikinta ya bata da shi za su je. Aiko Ummi ce ta fito jin ƙaran fitowarsu. Sosai yaran nata sun yi mata kyau, wanda hakan ya sa ta ɗan saki fuska ta yi wa Hanan fara'a da ta gaishe ta, sai kuma ta ɗaure fuska da Sudais za ku je, gashi nan ya zo, ba tiren za ku bi ba, a mota za ku je. Na san insha Allahu nan da ƙarfe 11 kun isa Kaduna. Allah ya tsare duk abin da kuke buƙata ga yayanku nan, ko kuma ku kira waya. To Umma, mu ma ki kula da kanki. We love you. Afnan ta ce tana kashe wa Umma ido dariya. Dariya suka sa ita da Ummu. Hajjaji ko taɓa baki ta yi ta ƙaraso kusa da Hanan. Zo mutuniya ta in rungume ki, ni ke ce tawa ba wacce ‘yar iya yin tsiyan ba. Dariya Afnan ta yi ta ɗage kafaɗa, ke dai Hajjaju kishi ne don ban ce miki love you ba, kuma ba na cewa. Kar Allah ya sa ki ce mara kunya tsiya. Dukansu dariya suke har Sudais da ya tsare gida sai da ya yi murmushi. To Sudais, ga ƙannenka nan ka kula da su don Allah, sannan kada ka bari kowa ya kusanci inda suke, duk inda ka sa ƙafa su ma su saka ƙafa. Gyaɗa Umma kai yayi, insha Allahu. To Allah ya tsare. Amin suka ce a tare. Hanan ta yi gaba jiki babu ƙwari, gabaki ɗaya ba ta jin daɗin yadda mahaifiyarta take yi mata. Ɓoyewa kawai ta yi saboda ƙwalla ta ciko a idonta, ta yi waje ta bar su suna ɗaga juna hannu ita da Afi. Tsaye yake sanye da blue ɗin shaddarsa, ya murza hula a kansa.
Gashinsa ya sha gyara, sannan sajen da ke fuskar sama ya kwanta saboda mayukan da ya shafa. Wasu 'yan mata daga can gefe idanuwansu dukkansu yana kansa. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Kai, gayan can ya haɗu tamkar ba Indiya wallahi. Ba don shaddar da ke jikinsa ba, babu wanda zai ce ɗan Najeriya ne. Wallahi ni kaina na shagala da kallonsa. Ji nake tamkar in je gare sa mu gaisa." Wani matashin saurayi ne ya yi ɗan murmushi. "Mata ku daman garin kyau ake ruɗarku, dubi duk yadda kuka firgice, kowacce tana faɗin albarkacin bakinta, sai ka ce ba ku san Hilal Abba Mai Dala ba, ɗan Sanata Abba Mai Dala, wanda aka yi ta watsa shari'arsa da matarsa a kafafen yaɗa labarai. Jiya fa ya fito a prison." Limshe ido ɗaya daga ciki ta yi tana murmushi. Ni wallahi da zai aure ni ko duka na zai rinƙa yi, zama zan yi, balle wani fitar dare da ya sa har suka samu saɓani." Dariya suka sa ga baki ɗaya wajen, lokaci ɗaya suka yi ɗib da ya ɗago daradaran idanuwansa daga danna wayan da yake yi, ya kafe wata baƙar motar da ta shigo makarantar da ido. Gefe ɗaya Muhammad ya dafa kafaɗarsa. Ga su nan sun shigo, don waccan namban motar Sudan Marafa ce, ina ga shi ya kawo su tare. Tare aka haɗo su. Shishshige mata yake yi kamar bai san tana da aure ba. Take wani kishi ya taso wa Hilal, jikinsa ya kama rawa. Cool down, my friend. Na yi chat da ƙanwarta, ai ba ta san na karɓi nambar ƙanwarta ba, don haka ka bi yadda na ce maka kawai, ba za ta yi taurin kai ba. Duk da yadda yake jin zuciyarsa na zurfafa sa, ji yake tamkar zuciyarsa za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Wani sauyi da yake ji da numfashinsa. Be a wise mana. Shi yasa ya firgici ya juyo suka yi cikin makarantar. Duk idon jama'a na kansu, duk abin da suke yi. Fitowar Hanan a mota ya sa jama'a suka yi ca da idanuwansu domin yadda ta yi mugun kyau, tamkar wata amarya. Haka ta yi ga ta 'yar ƙarama 'yar daidai. Direct faculty ɗinsu Afnan suka nufa, suna tsaye gefe, motar Hilal ta yi fakin ta gefe. Bata lura da shi ba, duk abin da suke a idon Afnan suke yi. Dandan komai ya Sudan, ka bi mana signing ɗin clearance saboda na ga Anty Hani ɗin ta gaji ko? Gashi ba mu yi sallah ba. Kallon side ɗin Hanan ya yi suka haɗa ido, ya kau da kai ya karɓi takardar hannun Afnan, ya shige cikin mutane. Cak Hilal ya saɓa Hanan a kafaɗa ya yi mota da ita. Sanin ko shi ɗin waye ya sa jama'a suka yi ca da idanunsu ba tare da sun ce komai ba. Masu ɗaukar su a waya suna yi wuri ya kaure da hayaniya. Wani gaya ya ce, "Kai, amma fa gaya ɗin can sun burge ni. Ka ga wani ɗaukar da ya yi mata?" Daidai nan Sudes ya ƙaraso. Take gaban Afnan ya yanke ya faɗi, sai ta haɗiye wani mugun miyau. Ta dake kasantuwar Afnan ɗin ba ta da tsoro. Kalle-kalle Sudes yake yi, ƙirjinsa na bugawa. Ido ya koma kansu. Ina Hanan? Sai da gabanta ya faɗi yadda ya yi mata tambayar. Ya Sudes ta je masallaci ta yi sallah. Mun raba kanmu ne don kar mu barka ko? A'a, ki bi ta, ni bara in tsaya, idan kin dawo ni ma sai in je in yi. Ya yi tsuka ya tsuke fuskarsa. Oke ta ce, ta sauke ajiyan zuciya. Afnan tana tafa tana murmushi, ta ƙarasa jikin motar Yaya Muhammad. Tana hangen motar da su Hilal ke ciki. Yadda hawa yake gudu a fuskar ta haka yake gudu a fuskar Hilal, wanda hular kansa ta faɗi saboda yadda ya ƙanƙame ta yana sauke numfashi. Ka sake ni, ka ƙyale ni in koma wajen 'yan uwana, ba ka sona, ni ma ba na son ka. Ta ce haɗe da fashewa da kuka. Yadda take kuka ba ƙaramin ci masa rai yake yi ba. Ya shiga girgiza kai. Ina son ki Hanan, wallahi ina son ki. Ta dalilin son ki na faɗa duk jarabar da na faɗa a rayuwata. Ta dalilin son ki na zauna a gidan yari tsawon wata guda, wanda tun da nake ban taɓa bi ta ƙofar gidan prison ba, balle in zauna. Duk matsayina, duk gatana, ina alfahari da na zauna a gidan yari ta dalilin matata.
Abin da ya same mu ni da ke ƙaddara ce. Yana magana yana sauke numfashi tamkar ciwonsa zai tashi. Yadda ta ga yanayin nasa ta yi saurin mai da kanta ƙasa. Kanta gare sa, hawaye na gudu a fuskarta. Shi ma hakan ganin ya fara shiɗewa ya sa ta riƙo sa da sauri. Don Allah ka sake ni, in tafi kada in yi silar tashin ciwonka har ya kai ga shigarka wani hali. Ka san ciwonka idan ya tashi rai yake nema. Tafiyarki za ta fi mutuwar zafi Hanan. Ki taimake ni, ki tallabi rayuwata, ki yi min taimakon da kike min, numfashina zai ɗauke. Nan da nan ya shiga ƙaƙare numfashinsa na barazanar ɗaukewa. Da sauri ta ɗora bakinta a kan nasa tana hura masa iska. Hawaye yana ci gaba da sauka a idonta. Yana jin haka ya tabbatar da ta faɗa tarkonsa. Ya ƙanƙame ta ya cafke bakinta ya shiga kissing ɗinta badly. Ƙoƙarin ƙwace bakinta ta shiga yi, amma yadda yake riƙe harshenta kaɗai ya gagare ta ƙwacewa. Sai kawai ta sakar masa kuka. Afanan da ke jikin motar hango tahowar Yaya Sudes ya sa ta kalli Muhammad, ta yi saurin ɓoyewa bayansa. Yaya Sudes ya nufi masallaci, ta ɗago ta shiga buga musu gilas ɗin motar, amma babu alamar za a buɗe ko akwai mutum da ke numfashi ciki. To fa, cakwakiya. Masu saurare, a daidai nan wajen zan ɗan takaita. Ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai. Daga ni naku Aliyu Haidar. Ai saurare lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.